To ka duba ka gani mana ko? Ba Allah ne ya ce ya Rasulallah ga mushrikai sun taru a Darun Nadwa suna shawarwarin ko a kama ka a zaunar da kai kar a baka ka fita ko ina, a kulle ka ɗaki har abada, har rayuwarka ta ƙare a nan. Ba shine liyusbituka ba? Ko kuma su rasar da kai a duniya, ko kuma su fitar da kai, aw yukhrijuka. Allah ce wa yamkuruna wa yamkurullah. Sun gama shirin su, ni ko tuni na karya shirin nasu. To ne maka izini yau ka tashi ka tafi Madina. Allah ya gaya masa tashi ka tafi Madina. To dan ka san babu kokonto a gurin Annabi, da ya fito tun da itashi ya buɗe ƙofa ya ga zaratan samari da makamai a hannu, ya fito gabansu ya tsaya dudduba su, yana cewa waja'alna min bayna aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum. A cikin nutsuwa mala, cikin jin daɗi ya dudduba su, sai ya sa hannu ya dinga ɗiban turɓaya ya zuzzuba a aljihunsu da kawunansu. Alamar yana so idan sun farka su gane cewa shi ya tafi. Saboda haka shugaban halitta ya je gidan Sayyidina Abubakar, ya ɗau Sayyidina Abubakar suka tafi. Da suka tafi kogon sauro suka tsaya, don kasancewa zuciyarsa akan lamarin Allah babu kokonto kamar na ƙwayar zarra. Da suka shiga kogon sauro, Sayyidina Abubakar ya ce muna zaune a ciki sai na dinga jin takun kafa Ƙuraishawa a kanmu. Yace ga mu a rami muna shugaban talikai ya kashin gida akan cinye Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar yana jin su. Yace abin da za su kurin kallon ramin za su su kamo ƙeyata nan su jawo ni waje. Abin da ya rage kenan, domin gani a gabansu. Shugaban talikai ya farka, ce me faru? Ya ce utina ya Rasulallah. Da yau magana ta ƙare, ka gansu na akanmu. Magana ta ƙare. Sai i kama murmushi. Ya ce ma baluka bi isnainin Allahu salisuhum. Abubakar, tsoron me kake ji? Wa'annan abin gama da waɗannan a yanzu. Sai ya koma ya kare kwanciyarsa kuma. To daga nan sai da na Abubakar ya gano cewa ashe ramin nan da suka shiga ba kafirai suka gudawa ba gaskiya. Kawai alƙalamin ƙudura ne kurin yake sarrafa su yadda ake so. To daga nan ya gane cewa ashe ba kafirai aka gudawa ba. Aikin Allah ne kawai. An shiga nan gun don wani lamari na Allah. Yace wa'annan ma baluka bi isnainin Allahu salisuhuma. Mu ɗin nan Allah ne na ukun mu fa. Da abin da zai faru. Ya koma ya kwanciyarsa. Sai gashi suna cewa da bokan da ya kawo su, ashe baka da mutunci? Abu Jahil ya ce yanzu wannan yanar da muka gani a nan, wannan yanar daɗe wata tun kan haifi shugaba take. To da izo zai shiga yanar ya buɗa ya shiga ya mayar ya rufe. Suka kafa masa hujja da wannan. Busiri ya ce fasidqu fil gari wasiddiqu lan yarma. Yace ku ne ba kwa gani, amma gaskiyar tana cikin kogon. Mai gazgata gaskiyar shi ma ina ciki. Wahum yaquluna ma fil gari min arimi. Kuna cewa ba kowa, ina nan a ciki wallahi. Idan ku ne ba zai gan shi ba. To tsananin yaddarsa da Allah ta sa ba ruwansa da wai tunanin wai kafirai, yana maganin su suna leƙawa suna ba su gan shi ba. To ya tsananin yaƙininsa ne da Allah wannan.